Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Da farko dai goman ƙarshe ta Ramadan ta fi falala fiye da gomomin farko da na biyu. Dalili kuwa saboda a cikin goman ƙarshe ne ake sa ran Lailatul Qadari, wanda shine kamar ado na watan baki ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, khairun min alfi shahr, ya fi alkhairi fiye da watanni 1000, shekara 82 da wani abu kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisai mabambanta. Wannan manzo Allah sama ya ce a neme shi a cikin goman ƙarshe a mara. Wannan yasa goman ƙarshe ta fi falala fiye da goman farko da na biyu. Ko manzo Allah sama ya bayyana ta a matsayin wato lokaci da ake yawan yanta mutane gaburan shiga wuta fiye da goman farko da na biyu. Abin da ya zama wajibi ga ɗan adam shine kyautata niyyarsa da kuma sake zage dantse wajen fuskantar Ubangiji da abin da Allah ya wajabta masa da kuma abubuwan da shari'a take so a yi, kama daga kan azumi zuwa salloli na farilla a cikin jam'i ga maza waɗanda uzuri bai sha makance su ba, uzurin shari'a kamar rashin lafiya ko kuma tafiya. Haka zalika sauke dukkan wani nauyi na wani ɗan adam da yake kan mutum, kamar mata wajen ɗa'a da kuma biyayya ga mazajensu wajen yi musu abin da zai taimaka musu wurin gudanar da azumi ɗin, tausayawa na ƙasa kamar su maza ɗin su tausayawa matan, kyautatawa iyali, kyautatawa bayan Allah, da kuma samun guziri na tsayuwar dare. Domin tsayuwar dare tana da kyau a koyaushe, amma ta fi kyau a azumi, a cikin azumin ma kuma an fi santa a goman ƙarshe, domin ko da mutum ya samu tsaiko da tangarɗa a goman farko da ta biyu, to ya samu tangarɗa ne a man ƙama Ramadana. Amma a goman ƙarshe kuma man ƙama Lailatul Qadri, tsayuwar Lailatul Qadr kaɗai ta fi gaba ɗaya tsayuwar ragowar darara. To shi yasa mutum sai ya yunƙurin guzirin tarar duk wata mara da wani nau'i na ƙoƙarin da baya yi a wayansu lokutan, ya zage dantse wajen karanta Alƙur'ani maza da mata, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake yi tare da mala'ika Jibrilu, yana samun lokaci suna kwami na Alƙur'ani tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibrilu. Kuma haka aka ga magabata suna yi, wanda ya nuna wannan koyarwa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda duk ya taƙaita a wayannan gomanni biyu, to ya kamata ya riski abin da ya taƙaita wajen barin abin da Allah ya haramta da kuma aikata dukkan abin da Allah yake so. Da wannan ne mutum insha Allah ta'ala zai samu karɓuwa a wajen Allah.